Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar Najeriya, akan batun wato hare-haren 'yan bindiga wanda ke ci gaba da ƙara ƙamari a wasu jihohin Najeriya, irin wato jihar Zamfara, Katsina da kuma jihar Kaduna. Wanda wato hare-haren 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya ke ƙara ƙamari, duk da wato jami'an tsaro na ayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar baki ɗaya ta Najeriya. Sai dai a yanzu haka wato wasu jami'an na bayyanar da cewa wato inda idan baka manta ba, a wato hukumar wato sojin Najeriya ta tabbatar da cewa batun wato zaman sulhu da 'yan bindiga a Najeriya babu shi, wanda kuma babu shakka ka san cewa a kwanakin baya wato an gabatar da wato zaman sulhu da 'yan bindiga da kuma wato gwamnatin jihar Kaduna, kamar yadda wato ta gabata a gwamnatin wato jihar Katsina. Sai dai duk wato irin wannan zaman sulhu da ake yi tsakanin wayannan 'yan bindiga, hakan baya kawo wato zaman lafiya, domin wato a yau zaka ji wato an yi wato zaman sulhu da su, to amma kuma a mako mai zuwa ko kuma a cikin makon da ake ciki zaka ga wato sun ci gaba da kai wato hare-hare wanda ke kashe mutane da kuma jikkata mutane da ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. Wanda a 'yan kwanakin nan ta faru wato a jihar Zamfara, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar wato hare-haren 'yan bindiga, wanda a wannan lokaci wato aka samu wato hare-haren bindigar da ya kashe wato mutane da dama, wanda suka kasance akwai jami'ai da kuma wato jami'an sa kai wanda da kuma askarawa, wanda duk sun mutu ne, inda wasu kuma sun jikkata. Sai dai wato gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da cewa za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na ganin wato an shawo kan wato matsalar tsaro, da ganin kuma wato an samu gagarumar nasara a wato wasu jihohin da kuma wato ita kanta wato jihar ta Zamfara, domin tabbatar da wato an samu wato kyakkyawar wato zaman lafiya a kafatanin ƙasar, ba wai wato iya jihohin da suke fuskantar ƙalubale na wato hare-haren 'yan bindiga a kafatanin ƙasar ta Najeriya ba. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san cewa ba wai wato a yankin Afirka wai iya ƙasar Najeriya ce take fama da wato hare-haren 'yan bindiga ba. Sai dai akwai wato wasu jihohin da ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga a cikin Najeriya, wanda hakan ne ƙamari na wato wannan hare-hare a kafatanin Najeriya, wanda wayannan jihohi sun kama wato kamar wato jihar Katsina, wato jihar Zamfara da kuma wato jihar Kaduna. Sai dai wato a wato nahiyar Afirka gabaki ɗaya akwai wato wasu ƙasashe wanda su ma suke wato fama da wato taɓarɓarewar tsaro na wato hare-haren 'yan bindiga, kamar wato ƙasar Jamhuriyar Nijar, wadda ita ma a yanzu haka tana fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda idan baka manta ba a wannan mako wato 'yan bindiga suka kashe wato kimanin mutane 40 a lokacin da suke gabatar da wato sallah. Sai dai wato kawo har yanzu gwamnatin wato sojin ta Nijar ta tabbatar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin wato tabbatar da wato ta kamo wato dukkan wannan 'yan ta'adda wanda suka aikata wannan abu. Kamar yadda a wato ƙasar ta Mali ita ma haka wato tana fama da wato hare-haren 'yan bindiga, Haka wato Burkina Faso ita ma tana fama da wato hare-haren 'yan bindiga, da sauran wasu jihohi da sauran wasu ƙasashen na yankin Afirka wanda su ma ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda wato ƙasashen na Afirka a wannan lokaci abin da ya fiye damun wato 'yan ƙasar shine wato hare-haren 'yan bindiga wanda yake kashe mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba, da iban mutane don karɓar kuɗin fansa a wato kafatanin ƙasashen. To masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.